Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Gararin Rayuwa na marubuciya Mom Irfan, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Humaira ganin an doshi unguwar su mahaifan Hafiz ya sa ta kallon mominta ta ce, "Momi, su mama fa ba sa nan, har da su aka tafi gidan bikin." Cikin dakiya Dr. Hafsa ta ce, "Na sani." Shiru Humaira ta yi ta tsara wa hanyar da suke bi ido. Kallon unguwar su Hafiz dai ta ji ta tsit, abin mamaki kuma ga mutane sai dai kowannensu ba sa cikin kuzari da walwala. Mai da dubanta ta yi ƙofar gidan su Hafiz ta ga matasa a zaune, sai dai fuskokinsu sam babu annuri. Still Humaira ba ta kawo komai ba. Jin mahaifiyarta ta yi fakin ya sa ta fitowa. Dr. Hafsat ta zo ta riƙe mata hannu. Ta ce, "Mu je." Gaban Humaira ne ya yi mugun faɗuwa, ta yi saurin dafa ƙirjinta jin yana mata wani irin zafi wanda tunda take bata taɓa jin irinsa ba. Hafsa kallonta ta yi ta ce, "Lafiya?" Shiru ta mata ta ce, "Mu je Momi." Suna shiga ta fara jiyo kuka a ɗakin su Hajara ƙasa-ƙasa. Ga mutane kuma an zauna an yi tsit tamkar ba jama'a a cikinsa. Gaban Humaira ne ya faɗi sosai. Waigowa ta ta kalli mahaifiyarta sai gani ta Dr. Hafsa ta kau da kanta. Ƙwalla ta cika mata idanu. Ganin tana ƙoƙarin shiga ɗakin mama ya sa jama'a aka yi saurin dakatar da ita. Tsayawa ta tana kallon su. Tana son ta ji ƙarin bayani amma sai ta ji ba wanda ya ce mata uffam. Ganin hakan ya sa ta ƙoƙarin kutsa kanta ciki. Dr. Hafsa cikin karayar murya ta ce, "Humaira." Sai kuma ta shiru tana ƙoƙarin maƙale kukan da ya zo mata. Humaira ganin yanayin mahaifiyarta kawai sai ta zube ƙasa ta yi zaman ‘yan bori. Ta ce, "Wallahi akwai abin da ya faru da ya Hafiz. Don Allah ku faɗa min me ya same sa." Ta faɗa hawayen da ta daɗe tana maƙalewa suka sauka a kan kuncinta. Tashi ta kamar wata zarariya ta samu wata ƙanwar mama wacce idanunta suka koɗe da hawaye. Ta dafa kafaɗarta tana girgiza kai ta ce, "Ya Hafiz ne a cikin ɗakin nan ko? Shi ne ko? Shi ne a ciki ba kwa so na ga halin da yake ciki ko? Don Allah a faɗa min me ya same shi, me ya faru da shi? Dama ni tun jiya jikina bai bani ba akan tafiyar da zan yi. Don Allah shi ne a ciki ko?" Gabaki ɗaya tana jero mata waɗannan tambayoyin ba tare da tana cikin hayyacinta ba. Jin ba za ta ba ta amsa ba kawai ta sake ta tana ƙoƙarin shiga ɗakin mama. Domin ko kaɗan har yanzu Humaira ba ta kawo Hafiz ya rasu ba. Ƙoƙarin dakatar da ita ake amma ina, ta riga ta afka. Tana shiga daidai lokacin da aka gama yi mai wanka ana suturta jikinsa. Ganin shi a kwance ana sanya mai likkafani ya sa ta dafe kanta, jin yana yi mata wani irin juyi. Ƙarasowa ta kusa da shi tana ƙoƙarin taɓa shi, tana ƙoƙarin taɓa kanshi. Tsayawa ta yi cak ganin kanshi a tsage ga jini yana fita. Ƙoƙarin tashi ta fara yi jin numfashinta na barazanar ɗaukewa amma ina, tuni numfashinta ya tsaya cak. Zubewa ta yi a ƙirjinsa nan kowa hankalinsa ya tashi ana ƙoƙarin ɗauke ta daga ɗakin gabaki ɗaya. Dr. Hafsa tana tsakar gida ta rakuɓe tana mai yin kuka ƙasa-ƙasa. Tabbas mutuwar Hafiz ta girgiza ta yadda mai sauraro baya tsammani. Rintsa ido ta yi jin hayaniya a ɗakin mama, ta san ko ba a faɗa mata ba Humaira ce. Mama fuskarta a koɗe ta fito cikin tashin hankali ta ɗauko ruwa ta shiga da shi cikin ɗakin. Ta miƙa wa mai gari da fuskarsa ta sha bandeji. Yayyafa wa Humaira ruwan yayi amma ina, ko alamun motsi ta ƙi. Mama wanke mata fuska dai da ruwa amma ba alamun Humaira. Ganin tabbas doguwar suma ta yasa aka ɗauke ta aka kai ta ɗakin Hafiz. Aka ci gaba da suturta Hafiz. Yayin da mai gari shi ma kukan zuci kawai yake yi. Ji yake dama a ce shi ne mutuwar ta ɗauka ba Hafiz ba. Amma ina, haka Allah ya tsara lamarinsa. Bayan an kammala komai an sallaci Hafiz an kai shi gidan shi na gaskiya, kowa ya dawo aka fara zaman makoki. Sa'ilin da Humaira ta farka ta tashi da wani irin matsanancin kuka. Faɗi take, "Don Allah kar ku ce min ya Hafiz ɗina ya mutu. Ku taimake ni ku tausaya wa rayuwata, don Allah kar ku ce ya rasu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati." Ta faɗa tana mai rusa uban kuka, tashi ta yi zumbur tana ƙoƙarin fita daga ɗakin nasa. Amma ina, mararta ta riƙe gam. Kafin ta yi wani yunƙuri har jini ya fara bin ƙafarta, tsayawa ta yi ƙam tana kallon jinin da ke fita a jikinta. Dr. Hafsa ganin jini ya fara bin ƙafar Humaira ya sa ta ɗan tsorata ta ce wa mahaifiyar Hafiz, "Humaira na bleeding fa kuma ciki ne da ita." Ta faɗa cikin tashin hankali. Humaira kafe mahaifiyarta ta yi da idanu jin abin da take faɗa. "Ciki?" Ta faɗa a cikin zuciyarta.
Ji ta ta tafi lu ta sume nan gabaki ɗaya aka yi kanta, ba a tsaya wata wata ba aka ɗauke ta sai hospital don dakatar da jinin da ke fita a jikinta. Direct asibitin Dr. Hafsa aka kai ta, nan aka yi gaggawar amsar ta. Tuni ƙwararrun likitoci suka ba ta kulawar gaggawa, kafin ka ce mai har an yi nasarar tsaida jinin da ke fita a jikinta. Allah kuma ya tsare, ba abin da ya sami bebin cikinta, domin kuwa har scanning sai da suka yi mata suka ga cikinta lafiyarsa ƙalau. Nan suka ba ta gado domin tana da tsananin buƙatar hutu. Ganin ta samu lafiya ya sa kowa ya tafi. Aka bar Hajara kusa da ita. Bacci sosai Humaira ta yi, don aƙalla ta kai wajen awa 8 tana sharar barci. Sai wajen ƙarfe 2 na dare Humaira ta farka. A razane ta tashi tana kiran ya Hafiz. Hajara kamar a mafarki ta fara jin muryar Humaira. Tashi ta ga tana ƙoƙarin cire drip ɗin da aka sa mata. Matsowa ta zo inda take ta ce, "Haba Humaira, me haka kike? Ki sani kowane bawa da tashi ƙaddarar a rayuwarsa. Ina so ki sani taki ƙaddarar ita ce rabuwa da ya Hafiz har abada. Mama, baba da mu gabaki ɗaya mun ɗauki ƙaddara mun yarda. A lokacin Hafiz ne yayi, lokacin Hafiz ne yayi a daidai wannan lokacin. Ki sani ko ya yi tafiya ko bai yi tafiya ba, in lokacinsa ya yi dole zai rasu. Don Allah ki sa wa ranki salama. Ya Hafiz addu'arki yake da buƙata a daidai wannan lokacin. Sannan ki kwantar da hankalinki, ki haifi ƙwan ya Hafiz har ya fito duniya lafiya. Humaira zama ta yi a kan gadon tare da tanƙwashe ƙafafunta sai tagumi. Tana kallon Hajara da idanunta babu komai a ciki sai ruwan hawayen da suka gagara zubowa. Cikin sanyin murya ta ce, "Anty Hajara, da gaskiya Hafiz ya rasu?" Ta faɗa hawaye na saukowa daga kuncinta. Hajara ita ma goge hawayen fuskarta sai ta ce, "Tabbas Humaira, dama duk mai rai mamaci ne." Humaira katse ta da cewa, "Da gaske kuma ciki ne da ni?" Hajara ta kasa danne kukan da ya taho mata, ɗaga kanta ta yi alamun i. Humaira tamkar wata zarariya haka ta koma. Ta shafa cikinta tana kafe Hajara da idanu ta ce, "Ba fa komai a cikin." Hajara ta kasa danne kukan da ya taho mata, ɗaga kanta ta yi alamun i. Humaira tamkar wata zarariya haka ta koma, ta shafa cikinta tana kafe Hajara da idanu ta ce, "Ba fa komai a cikina. Ta yaya za ku ce ciki ne da ni? Kin san yadda ya Hafiz yake matuƙar so ya ji labarin yau ina ɗauke da cikin shi? Ta yaya za ku ce ina da ciki? A ina zan gan shi na sanar da shi ina ɗauke da cikinsa?" Kuka ne mai ƙarfi ya ci ƙarfinta, ta fara buga kanta da ƙarfen gadon tana kuka mai tsuma zuciya. Hajara hankalinta ba ƙaramin tashi ba, zuwa tai tana ƙoƙarin riƙe Humaira, amma ina, abin ya ci tura. Haka Hajara ta fita da gudu domin kiran nurses. Humaira ba abin da take faɗi sai, "Wallahi Allah sai na bi shi, ba zan zauna a wannan duniyar ni kaɗai ba, ba zan iya rayuwa da kowa ba in ba da ya Hafiz ba, ya Rabbi. Me na aikata a rayuwata ne? Wani babban laifi na ne har haka?" Toshe bakinta ta yi ganin tana ƙoƙarin yin saɓo. Nurses ɗin cikin tashin hankali su ma suka zo suna ƙoƙarin dakatar da Humaira. Ganin wani irin ƙarfi ne da ita ya sa aka kakkama ta aka samu aka yi mata allurar barci mai ƙarfi don ta samu ta kwanta. Hajara tana zaune tana mai zubta hawaye, tabbas Humaira ta ba ta tausayi. Yarinya ce ta taso cikin garari a rayuwarta. Lokacin jin daɗin nata ya zo, amma sai daɗin ya katse mata daidai lokacin da take da buƙatar ya Hafiz. Lallai wannan ita ce jarabawar Humaira a rayuwa. Ba abin da za ta ce sai dai ta ce Allah ya ba ta ikon cinye wannan jarabawar tata. Humaira jin bacci ya fara fusgar ta ya sa ta daina fizge-fizgen da take yi. Sai ta fara lumshe ido. Amma hawaye na faman zarya a fuskarta, a haka har barci mai ƙarfi ya ɗauke ta. Hajara kuma ta zauna nan a gabanta. Tausayin Humaira da halin da za ta shiga nan gaba, ita ma a haka bacci ɓarawo ya yi awon gaba da ita. Gidan rasuwa kuwa yadda ka san gidan biki haka ya koma, gida ne a cike maƙil, sai faman zuwa gaisuwa ake yi. Wasu idan suka zo sukan tambayi ina matar mamacin, sai dai a faɗa musu tana hospital ba ta da lafiya. Haka mama mahaifiyar Hafiz ta ji mutuwar nan matuƙa, sai dai tana dannewa saboda ƙannensa kar su ma su shiga tashin hankali. Domin Hafiz yaro ne mai biyayya, mai bin magabatansa, ga kyautatawa. Ga shi shi kaɗai ne ɗa namiji a wajen mai gari da mahaifiyarsa. Yaro ne nutsatstse, sai lokacin da hutun nasu ya zo Allah ya ɗauki ran Hafiz. Mama wani sa'in sai dai ta shiga bayi ta ci kukanta ta ƙoshi, sannan ta wanke fuskarta ta fito. Kullum sai mai gari ya leƙa hospital don dubo Humaira. Mama kuwa sau ɗaya ta je saboda yanayin yadda ake zuwar mata gaisuwa. Tabbas ta tausaya wa Humaira ganin lokaci ɗaya yarinyar ta lalace ta rame.
Imran da kanshi ya driving ya zo gidan su Hamza, yana zuwa ya ga mazan gidan duk sun fito, matayensu kuma riƙe da kuloli. Parking ya fito ya fara gaishe da Uncle Sadiq da su Uncle Aliyu. Kallon Hamza ya ce, ka ce fita za ku yi duka. Umma fa? Fuskar Hamza ba yabo ba fallasa ya ce tana gidan rasuwa. Imran ya ce subhanallahi. Wa ya rasu? Shiru Hamza yana mai jin mutuwar Hafiz shi ma. Uncle Aliyu ne ya ce ina yarinyar Dr. Hafsa da aka ganta kwanaki? Gaban Imran ne ya faɗi ya ce wacce ta yi aure 6 months ago da suka wuce ko? Aliyu ya ce ita, wallahi mijin ne ya hatsari ya rasu. Imran sauri ya dafa motarsa saboda yadda mutuwar Hafiz ta shige sa lokaci guda. Ba abin da yake faɗa sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dafe kan shi yana jin yana sara mishi. Hamza ne ya tako ya zo inda yake dafa shi ya ce wallahi friend, na ji mutuwar Hafiz yadda baka tsammani. Lafiya ƙalau ya bar gidansa ba ciwon kai bare ciki. Da yake Allah mai girma ne sai mutuwarsa muka ji akan hatsarin motar da suka yi. Shi da mahaifinsa. Sai dai abin mamaki mahaifinsa ƙujewa kawai ya sai ɗan ciwon da ya ji a goshi. Furzar da iska Imran ya yi ce Allah kenan mai yin yadda ya so. Mu je ni ma ne musu gaisuwar yaushe. Mu je ni ma in musu gaisuwar yaushe ya rasu. Yau 3. Jinjina kai Imran ne ya shiga motarsa suka rankaya sai gidan rasuwa. Bayan sai Imran sun shiga cikin gidan sun yi gaisuwa ya ce ma Hamza friend ni zan wuce, Allah ya ƙara haƙuri ya sa aljanna ce makomarsa. Mu kuma in tamu ta zo Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Amin summa amin. Na ɗauka za ka yi ma Humaira gaisuwa matar mamacin. Imran ya ce ba komai ai nema momi da kuma mahaifiyarsa. Hamza gyaɗa kanshi ya ce ba damuwa bari mu wuce ina so zan je wani gun. Imran kallon tuhuma ya masa ya ce kana nufin Humaira ba ta cikin gidan nan? Hamza ya ce ai tun ranar rasuwar har yanzu tana asibiti ba ta da lafiya. Domin kuwa da ta farfaɗo ta rinƙa faɗan kalamai marasa daɗi da ƙoƙarin kashe kanta. Tausayin Humaira ne ya mamaye wa Imran zuciya ya ce mu je na duba ta. Bai jira cewarsa ba ya nufi inda motarsa take. Ya shiga ya fara bin su Hamza a baya duk da ya san asibitin. Suna isa suka yi fakin motocinsu suka doshi inda aka kwantar da ita. Tana zaune a kan gado ta yi shiru tana kallon wani gun. Sallama su Hamza suka yi sun suka nemi guri suka zauna. Uncle Aliyu ne ya ce sannu Humaira, ya jikin naki? Shiru Humaira ta yi tana mai ci gaba da kallon inda take kalla. Yadda ka san bata san da mutane a ɗakin ba. Uncle Sadiq matsowa ya kusa da ita ya ce ya ƙarin haƙuri. Bata bari ya ƙarasa ba sai ganin hawaye na sauka a kan kuncinta. Hajara ce ta ce ma Uncle Sadiq, Uncle ina zuwa. Matsawa ya yi ta zauna kusa da Humaira ta ce wajenki ba aka zo. Amma ko gaishe da su baki ba, haba Humaira. Yau fa kwanan ya Hafiz 3 da rasuwa ya kamata a ce kin fara sabawa da rashinsa. Share hawayen fuskar da ta yi ta juya baya tana ƙoƙarin kwantawa. Hajara shiru ta tana kallon ta ta rasa me kuma za ta ce mata. Shiru ɗakin ya ba abin da kake jin ƙara sai ƙarar fanka da TV. Hajara gyara zama ta ce sai dai ku yi haƙuri. Yanzu ko kaɗan magana ba ta dame ta ba sai ta ga dama take magana. In ka ji ta yi magana mai tsayi to sai dai in ina ba ta labarin cikinta ne. Shi ne kaɗai za ta tsaya ta saurare ni wani sa'in har na ga murmushinta. Shiru suka suna kallon ta tausayinta ya cika musu zukata. Imran kuwa tuni ya juya baya tun lokacin da ya ga Humaira na zub da hawaye. Gabaki ɗaya sai ya ji ba shi da kuzari. Soyayyar ta ce ta taso mishi ga wani irin tausayinta da yake ji. Jin cewar cikin da ke jikinta shi ke sa ta farin ciki. Ya ɗau alwashin nuna kulawarsa akan cikin har Allah ya sauke ta lafiya. Kwanan Humaira 4 a asibiti aka sallame ta. Humaira ta rame sosai. Gashi ta saka damuwa a ranta matuƙa. Hakan ba ƙaramin damun iyayen da suka yi ba gashi tunda aka sallame su ta ce ita a tafar gidan su Hafiz za ta koma da zama. Haka suka haƙura ba don ransu ya so ba ta koma can da zama. Ɗakin Hafiz nan da ya zamar mata ɗaki ko kaɗan Humaira ba ta fitowa. Kullum tana ɗaki tana tuna moment ɗinta da Hafiz. Wani sa'in idan aka kawo mata abinci yadda aka zuba mata haka za a zo a ɗauke shi. Mai gari ya yi faɗan, mama ta yi faɗan amma ina Humaira ko kaɗan ba ta jin su. Mami takan leƙo su akai-akai amma ita ma ganin Humaira a cikin wannan halin takan damu matuƙa domin ta lalace ga Humaira yarinya ce ƙarama cakal tana tunanin abin da zai je ya dawo ga ta da ciki. Don haka yau ta shirya domin dawo da Humaira gabanta don ta sami isasshiyar kulawa daga gare ta. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.